Kotu ta aike da mutane huɗu da ke da alaƙa da ɗan ta'adda Bello Turji gidan gyaran hali. A yau Litinin, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin ci gaba da tsare wasu 'yan ta'adda huɗu da ake zargi da alaƙa da shahararren shugaban 'yan fashin dajin nan, Bello Turji, a gidan yari na Kuje. Mai shari'a Emeka Nwite, a wani ɗan takaitaccen hukunci, a bayar da umarni ne bayan waɗanda ake tuhumar sun musanta laifuka 11 da ake tuhumar su da su da suka shafi ta'addanci. A saboda haka mai shari'ar Nwite ta ɗaga ci gaba da sauraron ƙarar har zuwa ranar 10 ga watan Fabrairun shekarar 2025 domin shari'ar. Kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya bayar da rahoton cewa mutanen huɗu da ake zargi sun haɗa da Musa Muhammad Karawa, Abubakar Hashim mai lakabi Sakta, Samuel Chinedu da Lucky Chukwuma sun musanta hannu da laifin da ake tuhumar su da su lokacin da aka karanta masu tuhume-tuhume 11. A baya nan ta ruwaito cewa duk da cewa an jera sunayen mutane takwas akan tuhumar da ake masu, amma uku daga ciki sun tsere. Sai dai jim kaɗan bayan da magatakardan kotun ya kira ƙarar, waɗanda ake ƙara huɗu ne kawai suke gaban kotu.